أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a wannan maraice na Juma'a 26 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 31 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin miladiyya. Mun ji waɗannan ayoyi da malam ya karanta mana kamar da na ambata kuma jiya cewa wannan gaba gaba ce da take da alaƙa da wani sabon faifai na bayani akan abin da ya shafi matsalolin gado. So, kafin mu je kan wannan ɗin, wanda kuma ina tsammanin da a tsarin da muka yi gobe ne za mu tsaya da wannan karatu, ba don mun gaji ba, muna tsakiyar sha'awarsa, muna so a ci gaba. To amma saboda wani dalilin a yau za mu rufe insha Allah ta'ala. Muna fata mai haƙuri kuma Allah maɗauki ba mu ladan abin da ya gudana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka faɗi da abin da muka ji da ni da ku baki ɗaya. Da haka abin da gani maimakon mu shiga wannan faifai da za mu shiga mai muhimmanci ne na abin da ya shafi ilimin gado, kuma Malam Sa'adi ya yi abin da bai saba ba a wannan ɓangaren, ya yi masa wani rubutu na tafsiri tare da bayanin matsalolin gado, bayani mai kyau da ɗalibin ilimi zai fahimta. Don haka na ga ya kamata mu bar shi sai baɗi sai mu tashi a kansa. Ana cewa shekara ai kamar kwana ce, kamar da za mu sallamar yau haka za a ga insha Allah nan da nan in Allah ya sa muna da rai da lafiya sai a dawo kuma a ci gaba. Za ka za mu amsa tambayoyi la'alla tun da na ga da ɗan dama ko za su ɗau lokacin da za mu yi mai ‘yan sauran jawabanmu na rufewa kamar da aka saba insha Allah ta'ala. Wannan tambayar farko yana cewa Mace ce ta sha nono tare da mahaifiyata, in ji shi. Shin wannan matar ta zama muharrama ce a gare ni, ajanabi? Haka ya rubuta. Yace malam, me matsayin rahoto wannan abin da ya shafi wannan kenan? A gaskiya ne, kamar da ka tambaya haka ne. Duk matar da suka yi musharaka da ita da wani ko da ita da wata wajen shan nono ɗaya, to sun zama ‘yan uwa. Tsari kuwa Allah Maɗaukaki ya gaya mana: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. Wannan khalatukum ɗin sawa'un an tsariƙin nasabi ko an tsariƙin raba'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da gare shi yana cewa yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasabi. Abin da yake zama haramun ta hanyar nasaba, to yana zama haramun ta hanyar raba'a, ta hanyar shayarwa. Zaka idan aka ce wannan ta shayar da kai, to ta zama uwa a gare ka. In aka ce wannan sun sha nono ɗaya da mahaifiyarka, to ta zama inna a gare ka, kamar da ake cewa ‘yar uwar uwa ana ce mata inna, ‘yar uwar uba ana ce mata goggo, ko? Yawwa, to innar mutum kuwa ita ake ce ma khala. Mutum ko haramun ne a auri khalarsa. An fahimci abin? Yau, don haka wannan kamar da ya ambata haka ne, ba dama mutum ya auri a matar da take da wannan matsayi, wato sun sha nono ɗaya da mahaifiyarsa. Ba iya magana aure ba, abubuwan duk da aka ce maharamiya ce, to ta zama maharamiya gare ka, ya halatta keɓewa da ita muddin ba zancen sha'awa, har gaisawa, har abin da dai ake ya halatta mutum ya ji. Da mun san mu nan a al'adar mu ba kamar al'adar Larabawa ba ne, ba a gaisawa da iyaye mata ko? Yawwa, gun Larabawa za a ga namiji ya gaisa da mahaifiyarsa hannu da hannu da ƙannansa da irin runguma ko hugging ɗin nan, duk wannan suna yi. Al'adar mu dama ba mu da ita, ko sai nesa nesa, sai a durƙusa daga nesa a kalli bango. Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. Don haka dai maharramiya ce kamar yadda kowace maharramiya take. Wannan kuma yana cewa, assalamu alaikum, hafizakallah ya Sheikh. Su'ali ma haqiqatul ghibati, فمن أين يجوز الكلام أم ذكر عيب الإنسان؟ Ina jin haka ya rubuta dai, da Larabci ya rubuta. Yana tambaya ne akan me haƙiƙanin giba, kuma ta wace fuska aibata mutum zai halatta, ma'ana ambata mutum da wani aibi ko yin gibarsa, ta wace fuska zai iya zama wato halal. To ina ganin ai giba kowa ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata ta'arifin da ba wani wanda zai irinsa kuma, ko in ce baya buƙatar wani bayansa. Zikruka akhaka bima me yakrahu. Yawwa, ambatanka ga ɗan uwanka da abin da zai ƙi ko yake ƙi ko baya so, ka ambaci wani abu dangane da shi wanda baya so, shi ake nufi da giba. Kuma a halin baya ne. Da a ce yana nan wani abu ne cin fuska ka faɗi wani abu. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi har yanzu a wannan hadisi cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ga shi wannan wanda aka ambaci aibin nasa, ko da da gaske ne abin da aka faɗa ɗin haka yake? To sai ce ai dama idan haka ɗin yake shine aka yi giba, idan kuwa ba haka ba ne to an yi ƙiran ƙarya. Abin da ake nufi da wato aka ƙirƙiri ƙarya a dangana mutum, tuhuma kamar ƙazafi da makamancin wannan. Don haka dai ka aibata mutum baya nan kuma ka faɗi abin da da ya ji shi ba zai ji daɗi ba. Aibata shi a siffar jiki Aibata shi a siffar hali, a munana magana a kansa, duk wannan yana da ciki. Ambatan wata siffa tasa, ko da hakan ne, in dogo ne ka ce ka ga wani zalau haka, ko kuma ɗan dukurkushi in gajere ne, kaga duk wannan ba zai so ba. Yawwa, ko akwai wani abu dai da baya so a kira shi da shi na suna, sai ka ambace shi da shi. Mun san a cikin mutane akwai wanda suna da wani suna da mutane ne suka sa musu, ba su suka sa ma kansu ba. To nickname ko? To wani sai ka samu mutum yana so, yan samari da yan gayu gayu haka dai ana yin irin wannan nickname. To amma fa wani baya son abin da ake kiransa. To duk wanda ake kiransa da sunan da baya so, ya zama at-tanabuzu bil alqabi, wanda nassin alqur'ani Allah ya hana. Wala tanabazu bil alqabi, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Bayan an yi imani, to tir da suna na fasikanci. A ga mutum sunan da baya so kuma ba shi da daɗi, bai halatta ba. Don haka dai giba kowa sani babban zunubi ne, ba ƙarami ba ne. Amma zancen halayen da ya halatta a yi giba, ina jin duk kun sani, malamai sun bayyana, suna cewa giba ta kasu kashi uku. Akwai giba muharrama mutlaqan, to ita ce muka yi magana, ka aibanta ɗan uwanka, ka ambaci abin da baya so. Akwai giba kuma wajiba. Giba wajiba, ka taɓa ji? Giba wajiba, a zo a tambaye ka shaida akan wani dangane da aure ko kasuwanci ko makotaka. Za a yi, yana neman aure a wata unguwa, sai aka zo wurinka a matsayinka na maƙocinsa ko ɗan unguwarku, sai a ce wane mai ka sani a kansa, aure za a bashi ko aure yake nema, amma ana so a san haƙiƙanin ya yake. To duk abin da ka sani game da shi wanda yake da alaƙa da zaman aure, shi za ka faɗa. Ka faɗi abin da ka sani gaskiya. To duk abin da ka faɗa ɗin nan ba giba kai ba. An gane? Eh, na san shi haƙiƙa maƙocina ne, amma sun rabu da matarsa ta farko akan kaza, yadda na ji, ba ni da tabbas. Ta biyu ma sun rabu akan kaza, mukan ji kukan ɗayar in yana dukanta. Duka duk abin da ka ji ka sani, kuma ana shan wahala a gidan da yunwa, yana da ƙwauren hannu, duk ka faɗa, duk wannan ba giba kai ba. Wannan wajibi ne kai wannan hukuncin, in ba haka ba, ba kai adalci ba ga shi wanda zai ba da ƴarsa a kawo wannan gidan. An fahimci abin? To ita ce malamai suka ce mata giba wajiba. Giba mubaha ta uku ita ce giba da ta halatta. To ita ce suka ce ijma'i, malamai sun ijma'i akan abubuwa guda shida da ya halatta ba laifi a yi giba a cikinsu ko dangane da su. Wannan na san duk kun karanta, kun sha ji malamai suna ambatawa. Malam San'ani a Subul Salam ya kawo wasu baitoci, ko wasu sun kawo shi yadda yake, wasu kuma da wani yana cewa azzammu laysa bi ghibatin fi sittati mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhazziri wa limuzhirin fisqan ko wa limuzhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkiri. Wannan shine baitin da ya ambata ko baitocin da ya ambata ko? Yawwa. Azzammu, wasu kuma su ce alqadhu. Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittati. Suka da zargi ba giba ba ne fi sittatin a abubuwa guda shida. Mutazallimin, da mai wanda aka zalunce shi, ya je gun alkali ko ya je gun yan sanda, wane da kuka sani dan unguwa kaza kaza da kaza ya zalunce ni, ya mun kaza, ya ce kaza, kaga baya ne. To wannan fadar da kai ba giba kai ba. Wa mu'arrifin, da kuma mai ba da bayani akan mutum dan a gane shi, shine mu'arrifin. Dan an zo ana tambaya akan gidan wane, sai ce wane wanne kuturun nan, to kaga shi ba zai ji daɗi a faɗi shi kuturu ba ne, ko ba haka ba ne?
To amma ko a ce ɗan gajeren nan, ko kuma wanda ake ce masa kaza, zai faɗi sunansa da ake ce ma inkiya da kuke cewa ko wanda in ba hakan aka faɗa ba ba za a gane ba. To wannan shi ma ya fita daga abin da ake kira giba, shine mu'arrif. Wa muhazziri, da kuma mai tsoratarwa, wanda yake tsoratarwa akan wani mutum da yake aikata abin da ba daidai ba, sai ce wane fa ku guje shi, ba mutumin kirki ba ne, domin yana kaza, yana kaza, yana kaza. In kaga wani a unguwa ya gawurta wajen yin barna, sai kaga wani yana tare da shi, sai ka ce kai zo, wannan da kake tare da shi ka san shi? A'a. To kaji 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 a kansa. To wannan shine me ake cewa wa muhazziri, tahziri akan wani mutum marar kyan hali ko mai bid'a. An san shi, wani ya zo gari bai san waye shi ba, ashe kuma ya abokance shi bai sani, sai fito wani faɗan kaza ne, dan bid'a ne, ka kiyaye shi, ka kula. Yau duk wannan a wannan gefen ba a giba ba ce. Sannan wali muzhirin fisqan, haka nan wanda yake bayyana fasikanci, yana shan giya a titi a bayyane, kowa ya san shi da neman mata, baya koyewa, yana dai abubuwan da kowa ya san shi fasikanci ne. To wannan shi ma a bayyana wa mutane kar a ruɗu da shi, ko in ya je wani garin da ba a san shi ba ya ba da labari, wane fa kaza da kaza, mu a garin nan abin da muka san shi shine kaza. To shi ma wannan in ka faɗa ba ka yi me ka yi giba ba. Walimuzhirin fisqan wa mustafti, da mai fatawa, mutumin da ya je fatawa gun mufti, wani malami, sai wane ne kaza yi kaza, ko kuma wani abu ne aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, me hukuncinsa? In a cikin bayanin ya kawo suna, kamar yadda Hind matar Abu Sufyan ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana bashi labarin cewa yana barin su a gida ba isasshen abu kaza da kaza da kaza. Haka nan lokacin aure da ake nemi shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wani su'uluki ne ko wani, ai mun san wannan hadisi. To duk wannan baya cikin giba, saboda bayani ne na fatawa. Yawwa. ولمظهر فسقا ومستفت ومن طلب الإعانة في إزالة منكر، shine na ƙarshe. Wa man talaba al-i'ana fi izalati munkir, wanda ya nemi a zo a kawo masa agaji, a kawo masa taimako wajen gusar da wani munkari ko wani mummunan abu da ake aikatawa, kamar dan hizba da makamancin wannan, ko a zo a nemi taimakonsa, to ga wani fa mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza, an samu yarinya an mata faɗe kaza da kaza, wane ne, to a faɗa wa 'yan hizba a lokacin da ake wannan, duk baya cikin mene, ko a zo a taimaka a kawo mana agaji, ko a buga waya, irin waɗannan baya cikin abin da ake kira giba. Waɗannan me yasa malamai suka yi wannan bayanin? Saboda hatsarin da ke cikin giba. Wani zai ce to kamar an sassauta abin, a'a ba sassautawa ba ce. Waɗannan a rayuwar mutane ba sa rabuwa da su, kuma larura ce take sawa a shiga. To kuma ita larura ana ƙaddara ta gwargwadon a matsayinta ne. Kada ka samu ƙofar wannan ɗaya daga cikin wannan ƙofofin guda shida, kuma sai ka buɗe ka wuce iyaka wajen yin giba. In ka faɗi iya gwargwadon da za a fahimci abin da ake so, to kuma sai ka tsaya haka. An fahimci abin? Yawwa. Saboda me? Hatsarin da ke cikin giba shi yasa waɗannan abubuwan akwai larurar a toge su daga cikin hukuncin giba, domin hatsari ne mummuna kuma da azaba babba da mutum zai samu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya bayyana mana sakamakon mai irin wannan. Allah ya tsare mu. A wannan kenan. Wa alaikum salam. Na. Eh. Na. Abin da nake nufi, in akwai abin da ya shafi aure, in ya taɓa aure, in kuma bai taɓa aure ba, akwai wani hali nasa marar kyau a faɗa, ko aƙida ba ta da kyau a faɗa. Yawwa, abin da yasa na faɗi wancan, kar ka buɗe ƙofa ne kuma ai ta yi mana iya abin da ka sanya na laifi wanda ba daidai ba ne kuma zai yi tasiri a rayuwar aure, to sai a faɗa.
Ka ku magana aqida ai ko ba faɗa ba dole ka faɗa. Ai ina jin ma farkon abin da za ka faɗa shine wannan, shi yasa ma ban kawo ma shi ba, dan na san kai in an tambaye ka abin da za ka fara faɗa ke. Yawwa. A wannan kuma na Allah ƙara malam imani da tsoron Allah, kuma Allah ya kare mana, ya kare mana kai, amin, kai ma Allah kare ka. Ita malam tambaya ta ita ce, sautari kana magana akan fitintunu da hatsarurrukan da ke fuskantar musulmi musamman ta hanyar social media. Gashi wannan social media ɗin ta zama addicted ga mu samari, ma'ana ta lazimci mutane da wahala a bata, ma'ana ta sa mutane ba dama dai a rabu da shi, a ga mu samari da 'yan mata, in ji shi. Malam, to ya za a yi mu kukuta daga wannan fitintunu da suke tunkarar musulmi, kuma yaya ya kamata mu yi amfani da social media? To wannan wata lecture ce, amma kawo min ita, ita ce jawabi daga malamai da zan yi kuma ban samu dama ba. Ita dai wannan. Don haka ina ga sai wata ran arama sai a yi a kai. Amma kuma ina jin mun sha maganganu akan wannan lamari a matsayin dai amsa fatawa, ba magana ce ta wani mai hukuncin abu ba, ai kowa ya sani. Amfani da waɗannan hanyoyi na sadarwa na zamanin yanzu, malamai a zamanin suna kiransu silahun a zu haddai. Yau makami ne wurin kaifin nasa gefe biyu ne, shi ne ma'anar zu haddai. Zai amfani ta dama, zai amfani ta hagu, za a yi alheri, za a yi sharri, shi ne abin nufi. To duk abin da yake haka ne, to yana buƙatar tarshidi, a sa mutum a hanya wajen yadda zai amfani da shi. Kuma na san dai malamai da yawa suna irin wannan bayanai, amma a koyaushe dai muna buƙatar a ƙara mana bayani dangane da amfani da waɗannan abubuwan da kuke gani su intanet nan da me akwai su tun wajen shekara 40 da suka wuce, tun a 70s ake harkar intanet, amma ba bai fito public gun mutane su ma suna yi ba. Da a ƙasashe harkar security kawai ake amfani da ita, ba sabon invention ba ne kwana-kwanan nan, illa dai a cikinsa akwai ci gaba yau da kullum, sabon application, sabon manhaja iri-iri suna ta fitowa, kuma wannan har yanzu ma ana yi kullum, wani abu sabo yana fita. Don haka wajibi mutum ya san abin da yake yi ɗin nan a social media, na farko yana cikin abin da sai an tambaye shi a kai. Abin da yake rubutawa da abin da yake yadawa da maganganun da yake faɗi da wanda kuma ake turowa yake an giza su yake tura wasu, duk sai an tambaye shi a kai ran kiyama. Kuma duk motsin nasa a ciki fa yana nan ana recording. Haka duk mutumin da yake gudun a kama shi da wani abun kunya marar kyau, to ya nisanci wannan harkar, ba nan ne wurin yin abin da yake na rashin kunya ba. In mutum zai wani abu rashin kunya, ba umarni ake ba shi ba, amma da ya hau kan wannan social media yi wani abu, gara a ce ba a nan yi ba, ya je ya yi abinsa a ɓoye a wani wuri da jiki practical ba tare da kowa ya sani ba, kuma kada ya gaya wa kowa. Amma wannan hanyar to ta tona asiri ce. Duk abin da ka faɗa ba, kaga chat ɗin da kuke yi tsakanin, za a tashi ƙarfe, za a yi kaza, karatu yau kaza, duk yana nan a rubuce. Kuma duk abin da ka taɓa turawa wani ko wata ko wani hoto yana nan recorded. Duk mai son ya dawo da shi, ko ma'aikatan tsaro ko wani abu, kawai amfani za a yi da lambar ka, duk abin da ka faɗa za a gan shi, a jiyo sauti duk ya dawo. Ba MTN ko wani kamfani ko Glo ko duk suna nan a cikin da muryar da hoton, duk abin da ka taɓa tura yana nan. La'alla ambata maka wannan shine zai sa ka ɗan tsorata ka san me za ka riƙe. La'alla ba a damu da kai ba ne, ko matsala ce ba ta biyo kanka ba, ko bincike ba a yi a kanka, amma duk ran da ya tashi to za a yi, kuma za a ga me kake yi. An fahimci wannan? Idan ɗan adam a duniya ya iya yin wannan invention, kaga kuwa dan me za ka yi mamaki Ubangiji subhanahu wata'ala a ce ya tara mu, kowa an gaya masa abin da yake, kowa da bidiyo da audio haka duk za ka gani.
Kaga yanzu a duniya duk an nuna mana wannan abu mai sauƙi ne ma ashe ai. Kafin a kirkiro wannan shekarun baya, wani in aka ce masa za a yi haka sai ce na kiyamar ma sai ya kokonto. Ba ana zancen ko wani bafulatani ana zancen tashi ran kiyama wai ya zo wucewa, ko da ke mu daina taɓa kakannin mu Fulani. Ana cewa wai ran kiyama hisabi daga safe zuwa yamma duk an gama. Wai duk wannan rudanin da ake wai sai cewa ai ko rikicin Kano a yi sati. To kaga wannan bai san me ake yi ba. Yawwa, bai san me ake ba, ba rikicin Kano ake zance ba, rikicin duniya gaba ɗaya, da rikici da ba rikici ba, da abin da aka yi a nutse, da abin da aka ɓuya, da abin da aka yi a bayyane, da zancen zuci. Kama mu da laifinsa ne ba a yi, amma duka Allah ya san shi. Yanzu social media ba su kai inda za su samu zancen zucinka ba ko? Illa dai akwai wani abu na da masu bincike da suke sawa akan mutum, in ya hau kanka za a yi hira da kai, ba dama ka faɗi abin da ba haka ba. Kun taɓa jinsa? Yana nan, su suna da shi. In sun kama masu laifi za a ɗora ma kamar hula kwano. Ya aka yi yau ran kaza ƙarfe kaza kana ina, da kai da wa kuka komai, sai faɗi komai. To dan Allah, in dan adam ya iya wannan, ya kamata ai ka ji tsoron Ubangijinka cewa waɗannan abubuwan cikin sauƙi duk abin da kake za a kama su. Haka dai tambihin mu yana nan, wata ran insha Allah a yi lattocin akai, amma gaskiya a kiyaye waɗannan abubuwan social media. Na farko, babban hatsarin cin lokaci, cin lokaci. Yanzu za ka ga wani tun da azumin nan ya fito a ya zo bai ɗau ƙur'ani ya yi awa 1 bai aje shi ba, amma za ka samu ya yi awa 3 bai aje wayarsa ba, sai an kira sallah. Ita ma a taho masallacin ana yin haka, sai za a tada iƙama, za a rufe, sai a sa aljihu. Ana sallamewa ba zikiri, zai ɗauko ya gani dama chatting suke da wani ko da wance ko a group an ce kaza, bari ya ba da amsa, shikenan ya fita, ba zikiri ba komai. Wannan abubuwan suna da hatsari. Haka kuma abu na ƙarshe da zan faɗa akan wannan, mutumin shekarunmu na baya waɗanda muka rayu ƙalau ba wannan abu, ashe za ka iya rayuwa ba shi in ka ajiye. Yanzu akwai mutanen da ina san wani wanda yake in Ramadan ya shigo gaba ɗaya ya aje waya, ya ce duk mai neman sa ya neme shi ta hanyar da da ake yi kafin waya, yana nan zai same shi, kuma ba zai hau wannan social media komai ba zai nemi kowa ba. Allah ya kyauta. To mu bar wannan shi ma haka. Wannan da Allah na ɗazu ne, shi ma yana cewa: ya Sheikh, كيف نجدد نيتنا في طلب العلم والإخلاص؟ لأنه بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم. بلغك كيف؟ أنت قرأت هذا حديث من النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف وجوه الناس إليه أدخله النار. Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, duk mutumin da ya nemi ilimi don ya ja da malamai ko ya musu da jayayya ko a sa shi a sahun malamai, shine liyujariya bihi ulama, ma'ana ya zama shi ma ana sa shi a sahun malamai, don haka yayi karatun, so yake shi ma dai a riƙa ce masa wane a cikin malamai, don haka ya je yayi karatun ba don komai ba, ko kuma dan ya zo ya riƙa ja da musu da wawaye don a ce yayi karatu, ko kuma ya janye tunanin mutane su dawo gunsa, a ce yana da mabiya, yana da magoya baya, ya janye magoya baya duk su zama nasa. To babu mai yin wannan illa adkhalahu Allahu an-nar, sai face Allah ya shigar da shi wuta. To shine ya ce wannan hadisi ya za mu yi mu in muna tuna shi mu kyautata niyyar mu wajen neman ilimi. Wa kaifa nanji, haka yasa nanju zaka sa, wa kaifa nanju min hadha alhadith? Wala tanju min hadha alhadith, wa innama tanju min atharihi, min athari ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith. Ba daga hadisin zaka tsira ba, zaka hadisi ai matsira ce insha Allah.
Ma'ana, ya za mu tsira daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisi? Wa kaifa natlubu al-ilma, ya za mu nemi ilimi? To duk waɗannan lekcoci ne tambayoyin nasa, ya za mu nemi ilimi. Amma a zancensa na ƙarshe na fahimci shine sababin tambayarsa. Yace li anna kathiran minan nasi dakhalu fi dhalika alhadith wa lam ya'rifu. Yace da yawa daga cikin mutane sun shiga wannan hadisin ba tare da sun sani ba. Ma'ana zancen da hadisin ke magana akai ya shafe su, ba su sani ba. Ba a shiga hadisi. Sai ya ce to ga tambayar: a yadkhulu fi hadha alhadith aw fi ma ta'allaqu bi hadha alhadith talab ilmi boko? Ma'ana ilimin boko yake so ya ce. In sai yake kuma ilimin zaman, ilimin zamani, al'ulum tajribiyya, al'ulum ghair shar'iyya, haka ake kiransu. To wai niyya ɗin nan da yin ikhlasi a neman ilimi hatta shafi karatun boko gaba ɗaya, zancen nasa wannan. An gane? Asalin in ce shari'ar musulunci dangane da abin da shafi ilimi, wajibi ne ilimin addini. In aka yi itlaqin ilimi, ilimin addini ake nufi. Kuma wajibi ne duk mai neman ilimin addini ya ikhlasi a cikinsa. Ba a neman sa shi dan waɗannan abubuwa tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An gane? Kada mutum ya nemi ilimin addini dan kawai yana so a ce masa malam, dan kawai yana so a gan shi yana ja da wawaye, yana musu, ya kada su, ya yi wane ne, ai ya isa, ko kuma a ce shi ma yana da magoya baya, duk abin da zai iya nuna wani bai iya ba shi ya iya, da irin waɗannan duk dai wani datti ne na zuciya da cuta ta zuciya. Mai wannan to ga sakamakonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. To in yana so ya fita daga wannan, wajibi ya zama ya yi karatun addini ba tare da wannan manufofi ba, ya yi karatun addini don fidda jahilci daga kansa, don taimakon al'umma da ilmantar da su, wannan duka ya halatta. To amma in abin da ya shafi karatun boko ne, kai karatun zama likita, karatun zama injiniya, karatun zama abubuwan da ya sana'a da yawa, komai ga sunan ilmomi da yawa, shin ya shiga cikin wannan shi ma sai an yi ikhlasi? Ina tambaye ku, ya shiga? Yanzu idan mutum ya je karatun medicine kawai dan yana so ya zama likita, ya ci wata jarabawa don yana so a ce babu wanda ya kai shi wannan ilimin na injiniya ko na kaza, babu wanda ya kai shi mathematics a garinsu ko a ƙasarsu, ko dan zai ci wata kyauta ta wani abu, aikinsa ya ɓaci? Don haka ilim wannan maganar niyyar baya shiga cikin wannan ilmomin. An gane? Ma'ana idan mutum ya sa niyyar da ba dan Allah ba a ilimin boko, to ba shi da zunubi. An gane? Amma kada ya yi niyya ta cutarwa, amma dai niyyar ɗaukaka, niyyar ya zama babban injiniya, niyyar ya zama babban accountant, niyyar ya zama kaza da kaza, yana da shaidar waye, yana da shaidar kaza, ya zama professor, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye, duk wannan bai yi zunubi ba. Amma daga cikin abin da zai taimaka masa ya rankwafo niyyar nan tasa ta zama mai kyau shine ya yi karatun asali don taimakawa addini, don taimakawa al'umma. To in yi wannan kamar cin abinci ne, asalinsa me mubahi ne. In kai niyya mai kyau ta cin abinci cewa bari ka ci don ka samu ƙarfi kai ƙiyamun laili, to ka samu lada a cin abincin nan. To shi ma wannan karatun, in ka je karatun boko, ka je sciences, ka je waye, duk abin da ka je, in kai da niyyar taimakon al'umma, to ihsani kai kuma za ka samu lada. Haka ashe kenan za mu iya samun lada ta hanyar karatun boko kamar yadda muke yi a hanyar karatun addini. An fahimci abin? Kowa ya kyautata niyyarsa. Da haka mutum bai yi zunubi ba dan ya yi karatun boko kuma ya nemi ɗaukaka a cikin karatun boko. Amma neman ɗaukaka da karatun addini wanda shi ta'abbudi ne, ku gane, shi wancan ba ta'abbudi ba ne. Dalilin da yasa suka bambanta kenan. Shi yasa nace muku kamar cin abinci. Cin abinci ta ibada ce ko ba ibada ba? Ba ibada ba ce. Yawwa, lamari ne mu ba. To haka nan sana'a. Ha? Sana'ar ka je ka koyi kafinta, ai ba shi da alaka da wata ibada, magana ce ta rayuwa, kana so ka rayu.
Ka kware ya zama ka je gun kafintin da ya fi kowa iyawa, dan kai ma kana so ka zama kafintin da ya fi kowa iyawa. Wannan ba za a ce ka yi rashin ikhlasi don haka ba ka da ladan karatun da kai ba, a'a. Kar ku ja ba rikici a wannan abu. Masu karatun boko su karatun su, babu abin da ya abin nan haka nan kowa, kai ma da kake karatun addinin kana haɗawa da boko, to na addinin ne ba a so ka ci duniya da shi, shi so ake ka bar shi a matsayinsa na ibada. In amfanin duniya ya biyo bayansa to ya zama biyowa ya ba niyyar a samu akai ba. Kun fahimci abin? Yau akwai bambanci kuwa da ka yi karatun don ka samu matsayin duniya, to Allah maɗauki gashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi ambata. Amma in ka kyautata niyyarka to insha Allah ta'ala babu wata matsala. Allah subhanahu ta'ala kuma sai kawo maka duniyar a ragma an fiha sai ta zo maka. To ina ga sai mu tsaya a nan. Dama na ma janye lokacin ko? To ba laifi. Insha Allah kamar da na ambata mana iya wannan tambayoyin za mu tsaya a kansu. Abin da ya shafi a tafsirin, in Allah maɗauki ya kai mu baɗi, Allah sa muna da rai da lafiya, za mu dawo kan yusikumullah, malam sai sake rera mana ita mu ji, kuma insha Allah ta'ala sai abin mu fa'idanta daga abin da za mu karanta na tafsirin wannan aya. Allah ya amfani mu. Kai ne zaka jagoranci jawaban? Ina akwai jawabin kwamitin marayu da sauransu ko? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Awwal Sani ɗan yaro, muƙaddashin kwamitin marayu wanda aka kafa a wannan masallaci shekara 6 da ta wuce kenan. A farko, kamar yadda ya gabata, asusunmu na bara ya samar da kuɗi naira 1,304,000, amma a bana abin da yake kasancewa cikin wannan asusu shine 2,530,000. An tattara wannan kuɗi ta hanyoyi kamar haka. Da farko, gudunmawa daga gwamnatin tarayya, wato ta hannun hukumar hana fasakori ta ƙasa, wato custom, wanda an samar da taimako ta hanyar kayan abinci da gwamnatin ta umarci su wannan wato hukuma su rarrabawa marayu ko gidajen marayu da kuma wato irin IDP camps na wajen 'yan gudun hijira. To a cikin wannan shirin wannan kwamiti ya sami shinkafa buhu 80 wadda aka yi mata kima kowanne buhu a naira 15,000, jimila naira 1,200,000. An samu man girki jarka 18 wadda ita ma an mata kimar kuɗi naira 12,000 kowace ɗayan, wanda ya kama naira 216,000. Sannan akwai sukari buhu 5, shi ma an masa kima naira 12,000, jimila an samar shi wannan ɓangare na sukari na naira 60,000 kenan. Sannan akwai dila ta gwanjo da aka bawa wannan kwamiti, wadda guda dila ce guda 5, amma ita ba a yi mata kima ba, sakamakon akwai kwamitin kasuwanci da za a miƙa musu wannan kaya su ci gaba da harkokin kasuwanci da su, ba raba su za a yi ba. Akwai kuma taliya wadda ita ma katan 10 aka bayar, to amma daga cikinta akwai wata ɓangare na wannan taliya ya lalace, don haka an bar ta ga kwamiti na lafiya wanda suke ɗan gudanar da ayyuka yau da gobe a gidaje, sukan zuwa su samu mara lafiya kuma su ba da abinci kuma su ba da magani. Sannan akwai maganin sauro shi ma katan 4, sakamakon wani ɓangare nasa ya ɗan faffashe, amma shi ma an bar wannan kwamiti na wato kasuwanci. Jimillar ababen da aka yi amfani da su kuma aka yi musu kima su ne suka kama kuɗin su naira 1,476,000. Wannan shine ɓangare na farko da ya samar da wancan kuɗi. Ɓangare na biyu shine a gudunmawa daga kwamitin noma da kasuwanci na shi wannan kwamitin marayu, wanda suka samar da taimakon naira 231,900, da kuma gudunmawar al'umma ɗaiɗaiku ta kuɗi inda suka samar da naira 765,100, da gudunmawar kayayyakin abinci da tufafi wanda aka yi musu kima naira 57,000. Shi ma wannan ɓangare ya samar da jimillar kuɗi naira 1,005,400, wanda in ka haɗa wannan ɓangare na shi kwamiti na yau da gobe da kuma wancan ɓangare na gudunmawar gwamnatin tarayya, shi zai baka wancan kuɗi da aka ambata na sama. An sarrafa wannan kuɗaɗe da aka samu ta hanyoyi kamar haka. An samar da ƙarin kayan abinci da za a haɗa da wancan da aka samu daga hukumar kastam, wanda aka sai shinkafa buhu wato 12.5 akan kuɗi naira 167,000. Akwai gero buhu 11 akan kuɗi naira 121,000. Akwai masara buhu 10 akan kuɗi naira 110,000. Akwai man girki jarka 7 da aka ƙara samarwa kenan akan kuɗi naira 98,000. An yi ɗawainiya wato ta dako da kuma buhunhuna na zuba kayayyakin da robobi wanda suka ci kuɗi naira 50,000. A wannan ɓangare na abinci an kashe jimillar kuɗi naira 546,000. Sai ɓangare na biyu da aka sarrafa wancan kuɗaɗe, an samar da ƙarin tsari na kayan sallah, wato ɗinkin sallah ga yara ƙanana akan kimanin kuɗi naira 150,000. Akwai shirin samar da wato abinci a ranar sallah wanda za a yi idan an sako daga idi da su yaran, an tsara shi akan kuɗi naira 128,000, wanda akan sayan saniya ne a yanka a haɗa da abinci a dafa musu. Sannan akwai tallafawa ƙananan kwamitoci namu na cikin shiyatin ɗin, wanda a baya ba a cire musu a irin wannan kaso ɗin, amma bana sakamakon bunƙasar abin an cire abin da suke gudanar da ayyukansu na yau da gobe wanda suke tsawon shekara guda da shi. To akwai kwamitocin kamar haka da aka ba wa kuɗaɗe. Jimillar abin da aka ba su, an ba su 230,000 kenan, wanda aka ba wa kwamitin kula da kiwon lafiya naira 30,000, kwamitin kula da harkokin ilimi naira 50,000, kwamitin harkokin noma da kasuwanci an ba su 150 sakamakon gona da suka jingina wadda za su gaba da noma. A wannan ɓangare ma an ka duba zai haɗa maka da cewa an kashe jimillar kuɗi naira miliyan 1 kenan da naira 54,000 can da aka samu a nan cikin gida. Wato an rarraba wannan kayayyaki da aka samu daga hukumar kwastam da kuma wanda aka samu ta wannan kuɗaɗe namu da muka ƙari a kansu, shine a inda aka samar da na farko dai yawan gidajen da muke da su a rijistar mu ta yatin su ne wato gidaje guda 204, amma an iya tallafawa kawai guda 172 ne, a inda aka ba su kayan abinci kamar haka. Gidaje 134 sun samu rabi rabin buhun shinkafa da kuma gero kwano 4 da kuma masara kwano 4 da kuma mai rabin gala. Wato gidaje 24 kuma sai aka samar musu shinkafar rabin buhu da gero kwano 4 banda masara, amma kuma da mai rabin gala. Sannan gidaje 14 kuma suka sami shinkafar rabin buhu, wato na ce buhu ina nufin irin na wato shinkafa 'yar gwamnati, wato shi kuma banda gero sai suka samu da masara kwano 4 da mai rabin gala. Sannan akwai takwarorinmu kwamitin marayu na Masaya wanda an ba su taimakon buhu 2 na shinkafar da jarkar mai 1, da kuma kwamitin marayu na Sundimina an ba su taimakon buhu 2 na shinkafar da mai wato jarka 1. A sai kayan sallah da aka samar wa yara. A gaba ɗayan yaran da muke da su a yawan gidajen can guda 204, to sun kai guda 600, domin an yi ɗan updating an rarrage wa'yansu wanda suka wuce shekarun. Don haka an tallabawa amma guda 124 daga cikin su wa'incan 600. A inda aka samar da kaya na maza wato guda 50, kaya na mata guda 60, kaya na yara ƙanana wato jarirai ko dai a ce ƙasa da shekaru kamar 3, wanda yake na maza da na matan, wanda su kuma set 14. To yana daga cikin nasarori da wannan kwamiti ya samu a wannan shekara shine gudunmawar gida ginanne mai ɗakuna 4 daga wata baiwar Allah, wanda a yanzu akwai mutum gidaje ɗakuna 3 daga ciki akwai mutane, akwai kuma guda ɗaya da babu mutum a ciki, ana jiran mai haya ya zo ya karɓa, wanda a yanzu har an sami Kimanin naira 37,000 daga wannan hayar yana cikin wancan lissafi da kwamitin kasuwanci ya bayar. Sannan akwai tallafi daga gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kastam, wannan ma nasara ce ga wannan kwamiti. Sannan kuma akwai faɗaɗa ayyukan kwamitoci wato na yau da kullum kamar yadda aka ambata a baya, kamar su kwamitin noma da kasuwanci, wato kwamitin kula da kiwon lafiya, da kuma kwamitin harkokin ilimi, da kwamitin kula da harkokin wato gine-gine, wanda a cikin damunar da ta wuce an samu zubar gine-gine cikin gidajen marayu wanda ya je kamar gidaje biyar ya yi musu gyare-gyare, wasu ma ɗakin aka sake gaba ɗaya ta hanyar tallatawa wasu bayan Allah su ba da abin da za a je a yi wannan aikin ɗin. Sannan akwai kwamiti na jin kai wanda yakan ɗan fita daga shirin marayun ya shiga dukkan wanda ya buƙaci a taimaka masa, amma da sharaɗai. Sannan akwai kwamitin wayar da kan al'umma. Wannan duk suna daga cikin wanda aka faɗaɗa ayyukan wannan kwamiti. Sannan akwai wato samar da ingantattun bayanai akan marayu na Birnin Kudu. Lalle muna a ƙara godiya da wannan ɓangare, muna jin cewa dukkan abin da ya shafi marayu insha Allah ne na bayani ne muna da shi. Idan mutum yana buƙata yakan iya zuwa ya ansa ya je ga waɗanda zai iya taimakawa. Sannan akwai karɓuwar shirin da kuma wato haɗin kan al'umma da suke ba mu. Mutane sun karɓi shirin kuma suna ba da haɗin kai sosai. Sannan akwai sanya farin ciki da miƙa saƙon da'awa a cikin zukatan al'umma. Wato wannan dai yana daga cikin nasarori da aka ambata a wannan rahoto. Sannan abu na ƙarshe, 'yan matsalolin da ba a rasa ba, ba sa wuce yadda ake samun hanyar kai da ake bi wajen tantance masu karɓar taimakon. Wannan wani lokacin yana zuwa da matsaloli. Sannan idan an duba shi ma kansa saƙon da ake kaiwa ga hannun waɗanda aka tantance ɗin, wani lokacin yakan karo da 'yan matsaloli. Wannan dai su ne a taƙaice. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ina ga zan je kai tsaye wurin Malam Dr. Rabi Yahya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ba dan malam ya tsananta sai na ce wani abu ba, babu wani abin da a wannan majalisi zan iya cewa, duk wani abin da ake zato zan iya cewa malam ya faɗa ya kwalkwale shi. Ba abin da za mu iya cewa tunda ya nema a ce, sai dai mu yi godiya ta musamman ga shi malam da ya haƙuri yake ba da wannan gudunmawa a irin wannan yanayi, a irin kuma wannan waje. Na sani cewa juriyarsa ta da jajircewa da kuma mai tambayan nan da ya da larabci, Allahu alam, abin da nake gani a zahiri da abin duniyar ake da ba a sa tafsirin ya zo ya sa tafsiri ya yi a nan garin ba. Na tabbatar da ya tafi wani gun, ƙarshen ta ma da tafsirin irin na wannan azumin ba a nan ƙasar zai ba. To amma ya haƙura ya komo mahaifarsa yake ba da gudunmawa, kuma mafi yawan karatunsa a nan mahaifan ne. An saurare shi ba a saurare shi ba, shi dai yana bayarwa. To ba abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya ƙara masa haƙuri da juriya akan abin. Allah kuma ya ƙara masa fuskantar Allah da yin abin da yake nufi. Jajircewa da bincike akan mas'aloli, malam wanda yake ɗalibin ilimi da malamai da suke bibiyar karatunsa sun sani. Wannan ba ɓangare ne da wanda yake cewa yake zaune a wannan majalisin zai iya kawo ya bayani ba. Waɗanda suke sauraron sa, akwai waɗanda suke ce da shi cikin malamai, karatunka ka yi shi, mu malamai mu ne muke ƙaruwa, mu kuma in mun je sai mu san yadda za mu fesarwa gama gari. Akwai ɗaya daga cikin malaman Najeriya da ke wannan magana. La shakka ba abin da za mu ce masa sai Allah ya saka masa da alkhairi, musamman janibin da ya riƙe kakau da zafi da hantara da komai ya ki saki, janibin aƙida, wanda duk abin da ake fama da shi na hauƙini da hauma-hauma da hargowa, abin da ya shafi aƙida ne. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa sakamako da abin da yake biyo bayansa na gari na ƙwarai. Ina komo wannan majalisi mai albarka a gurguje, abin da zan ce Ga wanda Allah ya nufa yake saurara, yake zuwa wannan majalisin, ya ƙara haƙuri. Ko da za ka zo ba ka fahimta kamar yadda ya kamata, yi haƙuri. Kai dai daure ka tankwara zuciyarka ka zo domin Allah, ka ce niyyar karatun kake. Daga ƙarshe kana zuwa, kana zuwa, yanda ya sa gaba, na san shi akan jajircewa, in ya sa abu sai dai abin da yake ba makawa ya zama dole na larura zai bari, zai ta tafiya. Yau dai ina kyauta zato shekara ta 9 kenan da fara wannan tafsirin, kuma aka gama a yau, a wannan bana aka gama da surata Ali Imrana, ma'ana surori uku aka shiga kuma sura ta 4 yusikumullahu. Yayin da akwai waɗanda a azumi ɗaya suke fara daga bakara suke zuwa nasi, wasu kuma suke rabawa. Kaga kenan akwai bayani, in ba za ka ƙosa da bayanin ba kai haƙuri, ko ba ka ganewa zuwa gaba hankali za ka fahimta. To yana buƙata a yi haƙuri da zuwa majalisin. Kuma alhamdulillahi sai kasance saƙon yana isa lungu da saƙo ko'ina. Sai Allah ya kawo wasu zaratan matasa, na farko a cikin wannan gari namu, na biyu kuma a cikin wannan jiha tamu, na uku kuma a wasu yankuna a cikin Najeriya, ɗauko Kano, ɗauko Bauchi, ɗauko Abuja da sauran gurare waɗanda suke yaɗa wannan abun a duniya. Hakika shi malam bai san wasu ba waɗanda suke yaɗa karatunsa, bai san su ba, ni na tabbatar. Amma niyyar da Allah ya sa ake fuskantar mutane da karatun, sai Allah ya kawo albarka ta wajen. Mai tambaya da yake maganar cewa ya za su yi da abubuwan da ya shafi social media, kamar amsar shine cewa ku matasa da Allah ya kawo muku irin wannan yanayin na zamani na digital, to wancan in suna cusowa surkullansu, to sai a fuskance su da irin wannan. Kuma alhamdulillahi zaratan suna yi a kafofin sada zumunci na zamanin da kuma gidajen rediyo. Ina ji aƙalla ina sane a cewa a gidajen rediyon Kano akwai guraren da suke sa shi da dama. Ba magana nan Jigawa da wasu gurare, ba magana kuma talabishin, wanda al'umma ce ta duniya take sauraro. Akwai mutumin da yake mun bayani, yake cewa bawan Allah nan yana son sa, amma in ya haɗu da shi baya gane shi. Yace ba wani abu haka yake, ka san mai harkar karantarwa da yawa. Yace ba wani karatun da za a yi sai face yana sauraron sa. Allah sarki, ɗazun na ake mun bayani mahaifiyarsa Allah mata rasuwa, Allah ya fi mata, babban ya riƙe wannan rijistara na NECO na Najeriya gabaki ɗaya. Don haka ya ce abin karatun yana ratsa shi, yana burge shi. To irin wannan suna nan ta albarkar abin da ya shafi kafofin sada zumunci na zamani da gidajen rediyo da gidajen talabishin da aka ɗauka ake yaɗawa. Ashe wanda zai zo da ɓarnarsa ya amfani da kafofin sada zumunci na zamani, to sai a fuskance shi da irin wannan karatuttuka na iyaye na malamai, wanda za a rusa tunanin mai tunani, birkitaccen tunani, wanda ake so a ɓata ƙwaƙwale na matasanmu, musamman waɗanda suke nema sun kawo abin da ya shafi ilhadi da sauran abubuwa lalatattu. To wanda suke zuwa wannan majalisi su ne na farko wanda za su jinjina musu, za a jinjina musu, domin da zai kasance ya zo ya sa karatun ba samu wanda zai saurara ba, sai dai ya haƙuri, ko kuma ya yi kamar ta wani malami da ake bani labari a ɗaya daga cikin yankin birnin kudu, zai zo ya sa karatun babu wanda zai sauraron sa, makota ba sa ji, sai ya buɗe lasfikarsa shi kaɗai ya tai ya tai ya tai, in ya gama kuma ya tashi ya tafi. To alhamdulillah sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki, ya maimaita mana lokacin, ya sa muna da nisan kwana. Allah ya kawo mana a lokacin da zai kasance mu ga muna da rai yanda za a kai wannan tafsiri. Allah sa yadda ake naɗe shi a cikin audio da bidiyo, Allah sa muna da zakwakuran matasan da suka fara tunanin cewa su saukar da shi cewa takarda da biro.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa albarka a ciki. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
To, ai, an ce lokaci ya ƙure. A ai zaman kamar ai an gama. Ba an gama jan bakin ai. To, Dakta, Allah ya saka da alheri. Allah ƙara haskaka mana wannan gari da wannan ƙasa da ayyukan da dokta ke aikata musamman. Ya zo ya faɗi wasu abubuwa na maganganu da shi dai ya san su, amma ya fi ni duk abin da yake faɗa dangane da ni, ni na san shi. Allah maɗauki ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa kuma haske da fahimta yadda ake amfana. Asalin dama makasudin ilmantarwa ita ce me? A tarbiyyantar da na baya, a samu wasu kuma da nan gaba za su zo su yi. Kamar da kullum muke faɗa mun zauna, fatan mu a ce wata rana a cikin kunnan wani ne akan wannan kujera, kuma shine babban abin da ina sa ran kuma insha Allah za a samu, kuma wanda muna sa ran su zo su fiye da abin da muka yi. Son Allah ya ba da ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ji kan manya da suka gabata. Saboda ƙurewar lokaci babu wani abu da za a faɗa illa kalmomin da aka saba na godiya, kamar da aka saba godiya ga manyan wannan ƙasa tamu, daga shugaban ƙasa da gwamnan jihar Jigawa da mai martaba Sarkin Dutse, a irin yadda damuwar da suke da harkar addini, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu, da sauran ma dukkan shugabanni na da da na yanzu da duk wanda ke taimakon addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara saka musu da alheri. A sha'awar su ga addini ta taimaka sosai wajen gudanuwar wasu abubuwan da kuma hasken da ake samu da cigaban da ake samu. Wani abun ba za ka fahimci an samu ci gaban ba sai ka ga sakamakonsa, to kuma galibi sakamako sai daga baya ake ganin sa. Amma alhamdulillah, Allah saka musu da alheri. Daga cikin kuma wanda suka damu da yaɗa wannan tafsiri ko karatu, wanda ni a gani na bai kai yadda sai an yi ta waɗannan abubuwan ba, amma dai wasu suna ta ƙoƙari kamar da dokta yake faɗi, kyakkyawan zatonsu ne, ba saboda karatun ya fi na kowa ba ne. Akwai malamai sosai suna nan suna ta yaɗa karatu, kuma alhamdulillah ana fa'idanta da ilimi a zaƙulo nan, a zaƙulo nan. Kowa mune musu addu'a, Allah maɗauki sa musu albarka, Allah kuma ya amfani al'umma da abin da suka ambata. Akwai gidajen rediyo da wanda suka ɗauki nauyi na gudanar da ko sanya wannan karatu, irin kwai kwamitin Sautul Haƙi a Kano da Hawariyun, kuma Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya, wanda ta hanyar su waɗannan Hawariyun da Sautul Haq su suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu a gidan rediyon Rahama a Kano. Banda rediyon Rahama kuma akwai FM Dala. Haka za ka ji suna ta waya sun ce sun je a wuri kaza, ni ban san ma wa ya ɗauki nauyin ba. Akwai bawan Allah da ya ɗauki nauyin dish ba iya Ramadan ba, gaba ɗaya shekara, daga ƙarfe 7 na dare zuwa 8 na dare a FM na Dala a Kano, cikin Kano. Wannan duk cikin shekara, kowane karatu, kuma har yau ba a gaya mun waye shi ba, su dai suna abunsu. Akwai rediyon Nagarta a Kaduna, muna addu'a ga waɗanda suka kafa wannan gidan rediyo, su ma Allah maɗauki ya saka musu da alheri, Allah ya sa musu albarka. Wanda ya mallaki wannan gidan, Allah maɗauki ya ƙara musu albarka, ya tsare shi, da kuma dukkan ma'aikatan da suke gudanarwa, su ma suna sa wannan karatu a yanzu, duk da muna nesa da Kaduna ba ji muke ba. Na faɗi da FM ko akwai kuma wani bawan Allah da ya mun waya daga Agadas a Nijar, shi ma ya ce sun shigar a wani FM ko FM ne na Agadas. Na tuna ma ya mun wata tambaya ce da Allah yana so ya ji amsar ta a cikin amsa tambayoyi, kullum sai mun tuni sai in manta. Tambayar ina jin akan abin da ya shafi wanda ya ci abinci ko ya sha ruwa yana azumi da mantuwa. Hadisi ya tabbata cewa Allah ne ya ci da shi ya sha da shi. Yace to su a can suna amfani da wannan hadisin, wai ana ce musu masu gaba da fiqihu.
Wai mutum yana amfani da fiqhu, ai ba haka zai ce ba, sai ba zai aje hadisi sai amfani da fiqhu. To yana so a yi magana akan wani, kuma dai magana ce mai muhimmanci, amma saboda ta WhatsApp ya turo kuma sai na manta. Amma hakika maganar manzon Allah sun ai ita ce ƙarshen fiqhu. Yawwa, kuma gaskiya in kuna lura a cikin jawabai na sau da yawa ina faɗi, ba daidai ba ne ɗalibin ilimi ya tashi karatu ya rena fiƙihu. Ni ban yarda da wannan tafiyar ba. Yau a zo ko ana cewa fiƙihu ba shi da fa'ida ko littafan fiƙihu shirme, duk wanda ka ji yana faɗin wannan dama bai san ma ilimin ba. Yauwa, littafan fiƙihu suna rereye maka abin da ke cikin hadisan ne, amma hadisan da kuma nususun alkur'ani dama su ne asalin addini, amma kuma su wannan suna rage maka hanya su takaita maka nan da nan kai saukin fahimta. To amma zancen da ake dama shine in aka samu saɓani tsakanin hadisan nan ko nassoshin alkur'ani suka sabawa, ko kuma su wannan maganganu na malaman fiqh aka samu ijtihadin nan na malaman fiqh ya saba ma nassin qur'ani ko hadisi, to a nan ne ake zancen cewa to sai a ɗauki maganar hadisi a nemi gafara ga wanda suka yi magana a harkar fiqh nan, ijtihadi suka yi, Allah saka musu da alheri, ba cin mutunci ba zagi. Haka duk wanda zaka je na girmama hadisai kuma sannan yana sukan fiqh to bai san abu. Ai da fuqaha da muhaddisun raba tsakanin su ma wani aiki ne mai wahala. Fuqaha'un su ne muhaddisun, muhaddisun su ne fuqaha. Allah madauki ya kara mana ilimi. Da ku kuma yan kwamitin nan da kullum kuke ta ɗawainiyar tara wannan karatu, sashi da YouTube ne da audio ta hanyar WhatsApp da sauransu, ku ne ma duk masu wannan aiki. Dan bai ku yi wannan aikin ba da za mu zo mu taru a masallacin nan mu yi karatun mu mu tashi a ce iya lasifikan nan aka ji, to gaba ɗaya duniyar ma da yanzu bata san duk abin da muke ba, ko ba haka ba? Don haka manyan masu aikin nan su ne waɗannan bayan Allah da kullum sun hana kansu bacci, aljihunsu motsi da sukuni kullum saboda su ga ayyukan nan sun tafi. Muna addu'a Allah maɗauki ya sa musu albarka, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su ma su ga alheri a rayuwarsu fiye da yadda suke tsammanin sa. Da kuma dukan yan uwa da kuka zo kuka taru kuke sauraro, ba dan komai ba sai dan ku karu da wani abu da za mu amfana tare da shi baki da kuma a je a yi aiki da shi. To Allah maɗauki duk ya karɓi ayyukan da muka yi, ya biya kowa da sakayya mai kyau. Allah kuma ya sa wannan fuskokin da muke gani muka zauna kwana 26 yau muna kallon juna, Allah sa haka za mu ga junanmu a aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala amma a ƙarshe ina addu'a ta musamman kamar da muka saba da masu wannan gida da suka kuma gina wannan masallaci da manyansu da suka gabata, mune musu addu'a Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka riga mu, waɗanda kuma suke da rai Allah ƙara musu haɗin kai da zama lafiya da junansu da kuma ƙarin albarka a gidansu, da kuma dukan gidajenmu da danginmu, ‘yan uwanmu, iyayenmu da suka gabata, duk Allah gafarta musu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Suka gabata duk Allah gafarta musu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Suka gabata duk Allah gafarta musu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Suka gabata duk Allah gafarta musu. Wassalamu alaikum warahmatullah.